Mu masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. To malama, da farko ki gaya masu kallon ki sunanki, saboda masu kallon ki ne suka nemi ya kamata a ce jaruma wacce take ji da kanta a wannan masana'anta ta Kannywood a ta ɗan yi musu wani ɗan bayani akan fim ɗin Gidan Hada-Hada. To da farko dai ki gaya masu kallon ki sunanki.
To da farko dai sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood.
To ga ta kun santa a cikin ɗaya ce daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada, ita ma ta ba da gudunmawa a wannan fim ɗin 100%. Don haka masoyanta bata ɗauke wa kowa ba, gaya musu da bakinki.
To masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Ranar Asabar 1 ga watan Januwari ku yi dandazo domin kallon wannan fim ɗin shahararre mai suna Gidan Hada-Hada a kan channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Da haka kar ku bari a baku labari.
Yauwa, ta ce bata ɗauke wa kowa ba. To yanzu jarumanmu, su waye jarumai a cikin wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada?
A gaskiya dai jarumai suna da yawa. Akwai ni, akwai su irin su Kilina, 'Yar Auta, irin su Adaman Kamaye da sauran dai jarumai wanda ba za a iya faɗar su ba.
Musa mai sana'a, su Maryam Intete 'yar gidan 'Yar Auta, su Daushe har da su Bosho ma duk gaba ɗaya za su bayyana a cikin fim ɗin nan.
Insha Allahu.
To wanne a me kika fito a cikin fim ɗin nan?
Ni na fito ne a matsayin 'yan Nijar.
Buzuwa kenan.
Eh, na fito a matsayin buzuwa 'yan Nijar.
Eh. To wanne sin aka yi ya burge ki a cikin wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada? Na san a gaban ki an yi sina-sinai da dama, kowa kin haɗu da shi a cikin fim ɗin nan. Wanne sin aka yi ya burge ki?
Gaskiya ni scene ɗin da aka yi guda ɗaya ya burge ni shine scene ɗin waƙar nan da aka yi ta Gidan Hada-Hada.
Eh.
Wannan waƙar ta matuƙar burge ni ta kuma nishaɗantar da ni 100%.
Wacce aka yi ta wajen ajo kenan.
Eh, ta wajen ajo.
Kuma ajon 'yar tsana.
Yawwa, ajon 'yar tsana.
Maimakon a ce ana ajon mutum ko ajon biki ko wani abu, to wannan 'yar tsana ma aka yi wa.
Eh wallahi.
Aka tara wannan mutane aka sha rawa.
Eh.
To wane saƙo za ki tura ga 'yan uwanki waɗanda suke cikin wannan fim ɗin?
To saƙon da zan tura wa 'yan uwana wanda suke cikin wannan shahararren fim ɗin mai dogon zango shine su ƙara zage dantse domin su ba da abin da ake so, su yi aiki tuƙuru saboda mu burge 'yan kallo, mu ba 'yan kallo nishaɗi, mu nishaɗantar da 'yan kallo. To shi yasa nake so in ƙara jan hankalinsu da su dage akan wannan aikin. Tunda shiri ne mai dogon zango, ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu ba 'yan kallo abin da suke so su gani. Mu nishaɗantar da su yadda ya kamata. Shine kawai abin da zan ce.
A sunan wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada kin fito a buzuwa 'yar Nijar, to ya sunanki a da kika fito na buzayen?
To gaskiya a cikin wannan shirin dai da na fito a buzuwa sunana Falmata.
Eh, kice kin haɗu da Hannafi ɗan gidan Ibro kenan.
Ah, na haɗu da shi sosai, ya nishaɗantar da ni kuma ya bani dariya.
Eh. To mun gode sosai jarumanmu.
To ni ma na gode.
Allah ya shige gaba, Allah ya yi jagora, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin. Amin, na gode.
Mun gode sosai, mun gode sosai da wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryan interview da muka yi da ke, kika ba mu haɗin kai 100%. To Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya shige gaba, ya yi jagora. Ya kiyaye, ya kare sharrin mutum, aljan, mugun ji, mugun gani, tsautsayi, asara, tugu, makirci, maƙiya, mahassada, magulmata. Allah ya kare ki da su.
Amin, na gode.
Yawwa, to sai anjima jarumanmu. Allah ya ƙara girma. Yawwa.
Muna sanar da ku cewa 1 ga watan Januwari za mu fara sakin wannan fim namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku yi ƙoƙari ku bi mu ku gani me zai kasance a wannan gida na hada-hada. Hada-hada ta ko'ina, hagu da dama, gabas da yamma, Bayarabe, ƙabila, Bafulatana, kai kowanne mun saka. Kai, ni ba ma zan iya ce muku komai ba. Gidan Hada-Hada, za ku ga hada-hada ta ko'ina, ko'ina kamar ɗan Chinese za ku dinga kallon wannan fim ɗin. Ba za ku so a daina shi ba. Gidan Hada-Hada, Gidan Hada-Hada yana nan ranar 1 ga watan Januwari da izinin Allah. Za ku gan mu, za ku ga me muka yi muku jama'a.
Wane scene aka yi a Gidan Hada-Hada ya burge ka?
Gaskiya wanda ya burge ni na ji daɗi zuwan mai karɓar haraji ni momi zuwan Yawwa, shi ya burge ni a Gidan Hada-Hada.
'Yar wada kenan.
Yawwa.
Lokacin da 'yar wada ta shigo ake cewa ta fita, ta fita, ta fita, a je ta fita, menene 'yar auta take ce mata?
Eh, ta fice daga gidan.
Ta tafi makaranta.
Yawwa, ta tafi makaranta, ba a san ta fito daga gida ba.
Saboda tsabar ƙanƙantar ta.
Yawwa, saboda tsabar ƙanƙantar ta, amma momi mai shekaru ce. Kuma momi ta yi acting iya acting a cikin Gidan Hada-Hada. Ta burge ni, ni na ji daɗin wannan role ɗin da ta hau. Kuma ita kanta sai an fara sakin Gidan Hada-Hada za ta gane ta yi role mai kyau.
To ku ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada TV, ku kalla ku danna subscribing domin kallon fim ɗin Gidan Hada-Hada series film.
Haka yake.
Ku ci gaba, ku biyo mu, mu ma za mu biyo ku har wata shekara da izinin Allah.
To Allah ya tabbatar.
Amin.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'ar ka daidai da kai ya iska ne, sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazin da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa tukunna.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce. Ke kike neman Bello? Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Eh, yana nan kila ma daga can sai tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba, maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan. Wanda ya tsaya. Ko ce wace irin ya kike?